أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon wannan tasha, barkamu da sake sada da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri na musamman kamar yadda aka saba. Shiri wanda ya shafi hukunce-hukuncen addinin Musulunci a makaranta ta iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda kafin ya bar wannan duniya ya yi mana wasiya da riƙo da su, inda yake cewa na bar muku nawaya guda biyu, Alƙur'ani da iyalan gidana. Kamar kullum muna tare da babban bakon hujjatul Islam wal Muslimin, Malam Ibrahim Abdullah Ahmad. Akar mukalla, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To akar mukalla, muna muku barka da isowa.
Barkanmu dai malam.
To alhamdulillah.
Masha Allah, sannan.
To masu kallo, muna fatan za ku kasance tare da mu a cikin wannan shiri ɗin kamar yadda aka saba. Kuma maudu'in da muke magana a kansa shine, idan ba a manta ba, bayanai akan sallah. To yau da izinin Allah subhanahu wata'ala za mu tafi bayani akan wata sallah wadda a zama da ya gabata malam ya ambata cewa insha Allah ita ce za mu shiga bahasi a kanta. Da fatan za ku biyo mu ku kasance tare da mu. Mallam, sannun ku da iso.
To san dai malam.
To akar makalla, zama da ya gabata kun yi ishara cewa za mu shiga wata sallah wadda ake kira da sallar ramuwa. To akar makalla, ban san ba ita wannan sallah me ake nufi da ita, sannan kuma wane ne take hawa, ko kuma yaushe ne zai iya rama ta da sauransu da insha Allah.
Na'am. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
To abinda muka fara yin bayani akan sa, Malam Abdullahi, a wancan shirin da ya gabata, mun fara magana akan abin da ya shafi sallar ramuwa.
Na'am malam.
Wanda kuma muka ɗan fara nuni ga wasu makarantu inda suka nuna cewa ai idan ma mutum ya bar sallah da gangan, to ba sai ba wajibi ba zai rama ba. Suka ce abin da zai kawai tuba zai.
Allah.
Mun karanto magana ta Ibnu Baz wanda yake cewa ai idan mutum ya ga dama ya ƙi yin sallah da gangan, amidan muta'ammidan, ya ga dama kawai ƙin yin sallah ya dan sabo, sai ya ce to Wanda ya ƙi yin sallah hakan nan, to sallah wanda bai yi ta ba kafiri ne.
Ƙwarai. Ya tsaya hutu kenan.
An faɗarsa fa nake ma magana A nasa ra'ayin.
Lallai.
Don haka idan mutum a gurinsa in bai sallah ba kafiri ne. To saboda haka shi kuma kafiri idan ya zo ya tuba zai zo ya sallah, to yanzu kuma sallan nan ba ta baya da bai ba, yanzu ya tuba zai zo ya, kamar yanzu ya musulunta kenan, zai zo yanzu ya ci gaba da sallah. Sai yake nuna cewa to ai yanzu shi kenan, yanzu shi kenan, a kamar wanda yake asali kafiri ne. Mutumin da yake kafiri ba musulmi ba, yayin da ya musulunta, to sallolin da bai yi a baya ba, to wannan shi ba zai rama su ba. To saboda haka shi a gurinsa yanzu wanda yana musulminsa sai hakan nan dan saɓawa Allah ya kangare ya ƙi yin sallah. Da ya ƙi yin sallah a gurin waɗancan, to yanzu hukuncinsa ɗaya da wancan kafirin. Saboda haka yanzu ya zama kafiri. Don haka wai idan yanzu ya dawo ya tuba zai ci gaba zai sallah, to sai dai kawai ya tuba, amma sallolin nan da bai ba, ba zai rama su ba. To ba tsawaita magana muka yi a kai za mu yi ta faɗar dalilai mu ba da hujja ba, amma mun faɗi ra'ayin wasu ne. Muka ce mu kuma a tamu makaranta ɗin ta Ahlul Bait alaihi salatu wassalam.
Na'am malam. Na'am gafta.
Na'am, sallah tana da muhimmanci. Kuma wannan hadisin da ake faɗa tsakanin mutum bainar rajuli wa bainar shirki wal kufri tarku salati, tsakanin mutum da shirka da kafirci shine barin sallah.
Mu ma muna da wannan hadisin cewa as-salatu imaduddini ko amududdini, sallah ginshiƙin addini ce, man taraka ha faqad taraka dina, wanda ya bar sallah ya bar addini. To amma ba wai shikenan a faɗar riwaya ne hakanan ka yanki riwaya ka faɗe ta ba tare da kuma wasu ƙa'idoji da sauran wasu wato dalilai ba.
To.
Abin da ake ce shine, idan mutum barin sallah yayi, da ya bar sallan nan yana nufin fa shi yanzu ya bar sallah ne saboda ma bai yarda da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba, ko kuma ya bar sallah ne ma saboda ya ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, ko ya bar sallan nan fa da nufin kai ya bar ma musuluncin.
To.
To in dai ba da haka ya bar sallah ba, to ba zai zama kafiri ba. Na'am, ya aikata babbar kabira, babban zunubi, ya aikata zunubin da idan har ya mutu bai tuba ba, to ba makawa Allah ta'ala in ba ya yi masa gafara ta yadda ya so ba, to Allah zai masa azaba
Na'am malam. Akan wannan sallah da ya bari.
akan wannan sallah da ya bari.
Na'am, tun
So da sallah tana daga cikin ayyuka na wajibi. Shi ku aikin wajibi shine ma yuthabu ala fi'lihi wa yu'aqabu ala tarkihi.
Wa ala tarkihi, Sahih.
Abinda idan ka aikata shi zaka samu lada, in kuma ka ƙi Allah zai maka azaba.
Ƙwarai.
To sallah tana daga cikin waɗannan ayyukan. Amma idan mutum ya bar sallah ɗin nan, ba kuma duk wanda za a yi wa azaba shikenan sunansa kafiri ba. A'a, tana iya mutum musulmi ne, ya aikata wani sabo, saban da ya aikata a yi masa uquba a kansa. Haka ne ko?
Ƙwarai.
Yawwa. Saboda haka mutumin da ya bar sallah bai yi ba, ya aikata mummunan sabo. Amma tunda bai bar sallan nan da nufin cewa ya ƙaryata manzon Allah ba, kuma bai bar sallan nan da nufin cewa yanzu shi ba musulmi ba ne, kuma bai bar sallan nan ba da nufin cewa yanzu shi bai yadda da musuluncin ba, to idan ba da wannan manufa ya bari ba, kawai sabo ne yayi ya bar sallah, to ba sunansa kafiri ba. A'a, sunansa mai sabo wanda ya bar sallah, wanda ya bar wajibi.
To.
Kafin ce ni ko wanda ya aikata mummunan zunubi na barin sallah.
Na'am, malam. Na'am.
Ina fata an gane.
Kenan anan akramakallah, anan za mu ga cewa da wani unwani ya bari kenan.
Yawwa.
Tunda unwani inkari ba ɗaya yake da unwani abin nan.
Yawwa, unwanin inkari.
To ma'asiya ko kuma
Kamar misali, Malam Abdullahi, mutumin da zai zo, kamar mutumin da zai zo ya ɗau giya, wal iyazu billahi, ya sha.
To.
Idan ya ɗau giyan nan ya sha, sai ya ce to ai shi yanzu bai yadda ma giyan nan ma haramun ba ce.
To
Sai ya ce kai giya ma halal ne. A ce annabi ya faɗa, Allah ya faɗa, ya ce ya ƙaryata annabin, ko ya ce bai yadda ma da maganar annabin ba.
Allah. Kenan ba wani haramci kenan,
Kaga yanzu wannan yana istihlali, yana halatta.
Sosai.
Ya aikata sabo amma yana mai halatta saban, yana nuna ma saban da ya halal ne.
Wannan da wanga unwanin ya zo.
Da wannan unwanin to zai iya sawa ya fita daga musulunci.
Ahsant. To Na'am.
Saboda ƙaryata manzon Allah fita daga musulunci ne.
To kenan yanzu wancan misdaki na Ibn Baz zai tabbata nan da wanga unwani.
Yawwa, saboda haka idan mutum ya bar sallan nan ba da nufin ya bar musulunci ba, ba da nufin ƙaryata manzon Allah ba, to ya aikata kabira na barin sallah ɗin da ya.
Na'am.
Haka ne ko? Sanda ya tuba, to wannan kuma sallar fa da bai yi ba a lokacin da ya kangare ɗin nan, to tana nan fa zai rama ta.
To. Na'am. Allah to.
Ko domin ba sunansa kafiri ba a wancan lokacin.
Akramakallah. Na'am malam.
Sunansa fasiki wanda ya fita daga da'a ta Allah.
Ƙwarai.
Wanda ya waje bai yi sallah, bai yi sallah bai yi ƙi yin sallah, ya yi sabo. Haka ne ko?
Ƙwarai.
To wannan sallah tasa zai rama.
Na'am.
Ko to shine muka ce to yanzu bari mu faɗi hukunci na makaranta ta Ahlul Bait alaihi salatu wassalam, shine shi qada'us salati ko salatul qada, rama sallah ko sallar ramuwa tana faruwa ne ga duk wanda yake baligi mai hankali ko kuma yana da iko, sai lokacin sallah yayi, to wajibi ne yayi sallan nan akan lokacinta.
To.
Idan hakan nan bisa sakaci babu wani uzuri bai yi sallan nan ba har lokacin sallah ya fita, to yanzu wannan jinkirin da ya bai yi sallah ba, to ya aikata sabo.
Na'am. Na'am. Na'am.
Amma zai rama wannan sallah ɗin. Ko hakan nan ba wani uzuri, lafiya ƙalau, ba wata matsala, kawai bai tashi ya yi sallar ba ne, To kaga na farko ya yi saɓo na ƙin tashi ya sallah, domin ƙin yin sallah akan lokacinta ɗin nan har sai ya fita saɓo ne, zunubi ne, kuskure ne, laifi ne.
Na'am.
To idan wannan lokacin ya fita, to yanzu kuma ya wajaba gare shi ya rama wannan sallah ɗin. Mutane suna ta tambayar mu cewa malam, wai mun ji wasu malamai suna cewa wai idan mutum bai sallah ba hakan nan ya ga dama ƙin yin sallah, to wai yanzu in ya dawo zai dinga yin sallah, to ba sai ya rama ta baya ba, wai sai dai kawai ya tuba. Muka ce a wannan karatun su ne, mu namu karatun ko don da muka koya daga iyalan manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam shine daga cikin ma dalilan da waɗancan suka kafa suka cewa ai manzon Allah bai kasance yana cewa kafirai su rama sallah ba.
To, gata malam. Allah gata malam. Kowa kenan akwai inda yake samuwa. Rama.
To saboda su sun hukunta, amma wannan bayanin da muka yi cewa ga ta yadda mutum zai iya zama ya yi zama kafiri din ko, to saboda haka mutumin da bisa sabo kawai yayi, ba kuma sabo ba kawai ba ne, ya yi sabo amma bai kai wannan martaba ta a ce kafiri ba, bai yi sallah ba, to sanda ya tuba ya ji zai yi sallah baya ga tuba, to kuma zai rama waɗannan salloli da ake bin sa, waɗanda sai ya lissafa shekara nawa yayi yana wannan sabon, yana ƙin yin sallah, wata nawa yayi, kwana nawa yayi, sati nawa yayi, ko sai ya lissafta sai ya rama waɗannan sallolin.
Kafirai. Na'am. Gata malam. Na'am. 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 Ƙwarai. Na'am.
Na'am.
Kenan akarmakalla a nan idan da wani zai bar sallah ba da nihin unwana yana inkarin ta ba, ya misalin ta yiwu ya samu raunin imani ko ya shagaltu, to da baya in ya dawo da wannan kasance ba yana matsayin abin nan ɗin.
Na'am. Kaga ai ayoyi da yawa na Ƙur'ani ai sun yi magana, sun faɗi narko.
Na'am.
Akwai ‘yan wuta, ma salakakum fi saƙar, qalu lam naku nusallin, lam naku minal musallina, qalu lam naku minal musallina wa lam naku nut'imul miskin wa kunna.
Qalu lam nakun minal musallin. Miskin wa kunna nakhudu.
Laifuka da yawa suka faɗa abubuwan da ya kai su cikin wuta, ko ba haka ba?
Na'am.
Waɗancan kuma wanda Allah yake faɗa adaa'u salata wattaba'u shahawat fa sawfa yalqawna ghayya.
Fa ƙauna gayya. Na'am.
Kaga duk dai yana fawailul lil musallin alladhina hum an salatihim sahun alladhina yura'una wa yamna'una.
Fawailul lil musallin. Salatihim sahun. Yur'un.
Gurare da yawa Allah ya magana akan narko da azaba ga waɗanda ko suke yin sallar ba sa kula da ita, suna tozarta sallah, ko kuma ba sa yin sallar gaba ɗaya.
Na'am.
Amma wannan azaba mun faɗa, mutum yana mumini musulmi, ko idan ya zo ya yi ƙarya, to yanzu wannan ƙarya in bai tuba ba ko tana iya kai shi wuta, ya shiga wuta in aka game masa hukuncinsa, kuma rahamar Allah ta same shi, ceton manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya shafe shi.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Ala ayyi halin wannan dai mun rufe wannan qadiyya din, shine cewa wanda bai yi sallah ba da ganganci har lokacinta ya fita, to ya rama. Idan kuma a'a wasu kwanaki ya ɗauka baya sallah, ko wasu satuttuka ya ɗauka baya sallah, ko wasu watanni ya ɗauka baya sallah, ko wasu shekaru ya ɗauka baya sallah, to duk lokacin da ya zo ya wajibi ya dawo da farko, wajibi ya tuba, ya zo ya tuba ya komo ya ringa yin sallah, ya ci gaba da sallah.
Eh. Na'am.
Sannan na baya da bai yi ba dole ne ya rama su.
Suna, na'am, suna nan kansa.
Sallan nan ko ƙwaya ɗaya ce ta kuɓuce maka lokacin ta ya fita, sai ka rama ta. Ka ji wannan mataki na farko kenan.
Na ji wannan matsala.
Saboda haka nau'o'in mutanen da ya wajaba gare su su rama sallah, kaji na farko wanda ya bar sallah da ganganci, hakan nan ba matsala, ba rashin lafiya, ba bacci, ba wata matsala, hakan nan ya ƙi yin sallah, to wajibi zai rama sallan nan.
To, ba mantuwa. Na'am. To.
Ko ɗaya ce, ko biyu ce, ko ta kwana ce, ta satuka ce, ta watanni ce, ta shekaru ce, wajibi zai rama. Kaji ɗaya kenan ko?
Na ji wannan malam.
Sannan mutumin da mantawa ya yi, ba ganin ganci ya yi ba, ba ganin dama ya yi ba, a'a ya manta bai tuna cewa bai sallah ba, wala'alla da hankalinsa yana nan a matsayin ya san bai yi sallah ba, to da tashi zai yi sallah.
Falke eh.
Amma sai ya manta, sai bayan lokacin sallah ya fita sai ya tuna fa ashe bai sallah ba. Kuma da yawa haka tana faruwa ga mutanen kirki ma ko?
Ƙwarai.
Wani lokacin mutum ya yi alwala, wani abun ya gifta, saboda ya saba yin sallah a lokaci ayyananne, to daga ya saba bai yi sallah a wannan lokacin ba, to in ya wasa shi kenan, sai bayan lokaci ya fita zai tuna fa ashe fa Da ne alwala ɗin na a guri kaza, ashe kaza ya gifta, ashe ban yi sallah ba.
Bai. Mm. Sai manta kenan tunda eh na'am.
Kaga wannan mantuwa yayi. Haka ne ko?
Mhm.
To kaga wannan ma wajibi ya rama wannan sallar da ya manta bai yi ba, wajibi ya rama ta.
Ahsant.
Hakan nan abu na gaba, mutumin da bacci ya ɗauke shi,
To.
ba ganin dama ya ƙi yin sallah ba, a'a bacci ne ya ɗauke shi.
Mhm.
Shi ko wanda yake cikin bacci dama an ɗauke alƙalami a kansa.
Eh. Allah gafarta malam.
Ko mutumin da yake bacci baya cikin hankalinsa, bai san me ke faruwa ba.
Mm, ƙwarai. Mhm.
In aka yi sallan ma bai sani ba, kaga wannan ba laifi yayi ba.
Mhm.
Sai dai idan ya zamanto cewa a'a kullum zai zo ya kwanta dai lokacin da ya san cewa ba zai iya tashi ba, kuma har lokacin sallah zai riske shi yana bacci, kuma har lokacin sallah ya fita yana bacci ba tare da ya yi sallan nan ba.
Mm. Mhm.
To wannan sai a ce to wannan baccin bai halatta ka yi shi ba. Saboda me? Saboda kullum idan ka kwanta yin wannan baccin yana riske ka da lokacin sallah, ta yadda in ka yi baccin ba za ka iya yin sallah ba har sai lokacin ta ya fita.
Mhm. Mm. Eh, na'am.
Haka ne ko?
Mhm. Ahsanta ga.
Amma in hakan nan ne a ce ya kwanta yana bacci sai katsam shi kenan, ba ma sabansa ba ne, ya saba ma duk lokacin da ya kwanta yana bacci, wataƙila kafin lokacin sallar ya tashi, ko kuma lokacin sallar yana yi zai tashi, ko kuma a cikin lokacin sallar kafin ya fita zai tashi ya sallah.
Mm. Mhm. Zai iya tashi. Mhm. Mhm. Wato mutum eh. Na'am.
Sai ya zamanto amma yanzu baccin nan ya ci galaba, wataƙila an gaji, ana ta nema, ko sai baccin nan ya rinjaye shi har lokacin sallah ya shiga har ya fita bai tashi ba.
Ya ci ƙarfinsa, na'am. Eh, sosai. Ana ta kai komo gafarta malam sosai. Mhm.
To idan ya tashi, to wannan sallar kaga zai rama ta.
Na'am.
Haka ne ko?
Na'am, haka ne.
Haka nan ana cewa la yutraku salatu bi halin min al ahwali, ba a barin sallah ko menene yasa.
Ƙwarai sosai. Mm.
Ko mutum ba shi da lafiya, to za a ce to yanzu kai a matsayinka na mara lafiya za ka iya yin sallah a tsaye, kai tashi kai kabbara harama, kai ruku'u, kai sujjada, ka ƙara ɗagowa, kai karatu, kai ruku'u, kai sujjada, kai zama na tashahhudi, haka kammala sallah.
Sosai. Mhm. Mhm.
Za ka iya haka ko ba za ka iya ba? In ba za ka iya ba, aka ce to in ba za ka iya sallan nan ba, to ka yi a zaune, an yafe ma a tsayan.
Wato shi ya san kansa kenan, shi zai ba da labari.
Yawwa, in wani ɓangare ne za ka iya yi a yadda yake, wani ɓangaren kuma ba za ka iya ba.
Mhm.
Misali mutumin da yake ba zai iya tsayawa a tsaye ya sallar ba, zai iya a sai dai a zaune, amma kuma yana zaunen nan zai iya tashi ya ruku'u.
Mhm. Wahe biyu he.
Aka ce to ya karatun Fatiha da sura a zaune, sai ya tashi tsaye, sai ya ruku'u, sai ya sujjada ya kammala.
Mhm. Mhm.
A in kwata-kwata ba zai iya yin sallar ba ya tashi tsaye, to yayi a zaune.
Mhm.
In kwata-kwata ba zai iya a zaune ba, yayi a kwance. A kwancen ma yayi a ɓangaren dama, ɓangaren hagu, a rigingine ne, rubda ciki ne, duk da yadda zai iya yin sallar nan.
Allah. Na'am.
Kai in ma duk haka ba za ta yiwu ba, kawai wata larura ce.
Mhm. Mhm.
Misali muƙaddara mutum wata larura ta kama shi, karaya ko shanyewa jiki ko rashin lafiya ko wani abu irin wannan, to menene sallan nan ba zai iya yin ta ya motsa jiki ba.
Mhm.
Aka ce to ko ima'i ne ya kamanta, in ya zo kabbara harama ya motsa kansa, ko ruku'u ya ɗan sunkuya kaɗan da jikinsa, ya ɗago, sujjadan ma ya mata haka.
Mm. Ishara. Mhm. Mm. Sosai.
Idan hakan ma ba za ta yi ba, aka ce ya nuni da idonsa. In hakan ma ba za ta yi ba, a cikin zuciyarsa ya yi sallah ɗin. Haka ne ko?
Allahu akbar. Na'am malam.
To idan duk waɗannan fa mutum ba ta yi ba, rashin lafiya ta hana shi, duk bai iya yin waɗannan abubuwan ba, an je ƙarshe ba ta yadda zai yi sallah ɗin, aka ce to shi kenan yanzu bayan ya warke ya dawo zai iya yin sallah, sai ya rama wannan sallar.
An kai ƙarshe kenan. Mhm. Mhm. Allahu akbar.
Ka ji wannan ko?
Na'am. To kenan akramakallah a nan afwan.
Kaga mutumin da rashin lafiya
Eh, kafin a tafi marhala ta cewa ba zai iya ba, sai in ya bi waɗannan marahil da kuka ambata.
sai ya bi waɗannan matakan. Wai ba yawa ba kawai daga mutum ya ji dugu-dugu ba zai ce kai na ciwo yake ba zan yi sallah nan ba.
Sannan eh akramakallah. Eh. Ba ni iya tashi. Eh.
Ko daga ya ji dugu-dugu ya ce kai zazzaɓi nake ji ba zan sallah ba. Ko daga ya ji dugu-dugu ya ce kai ba na jin daɗi ba zan sallah ba.
Gafarta malam. Mhm.
A ba haka ake nufi ba.
Gafarta malam.
Waɗannan hanyoyin sai ka bi su.
Na'am.
In ka tashi tsaye saboda zazzaɓi, juwa kake ji, ko aka ce ka yi a zaune saboda kar ka tashi tsayen ka faɗi.
In ba iya tsaye daga zaune to na'am. Allah gafarta malam. Eh.
Ba ce kuma ka tashi ka yi sallah ka faɗi ba.
Mhm.
Ko idan zan ka tashi tsayin za ka faɗi, to ka yi sallan nan a zaune.
Amma.
In a zaunen ma faɗuwar za ka yi, to ka yi a kwance.
Mhm. Na'am.
Ko a kwancen duk ta yanayin yanda za ka iya yi ka yi.
Eh.
In In ba za ta yi ba, kai ima'i, sai duk ta ƙure ba za ka iya ba, to sannan yanzu ko ya zama mutum mara lafiya. Shi kuma za mu zo mas'ala ta gaba, shine cewa mutumin da igma'i ya same shi amma bigairi ikhtiyarihi alqahari, wato ba mutumin da igma shine wato nan mufassara shi da zawalul aql, hankalinsa ya gushe. Idan hankalinsa ya gushe amma ba shine ya ga dama hankalinsa ya gushe ba.
Wato suma kenan, gafarta malam, kenan.
ko Ba lalle ya zama suma ba. Abin da ya ɗauke wa, yanzu muna magana abin da ya ɗauke wa mutum hankali, mutum ya zama ba hankalin ya fita daga jikinsa.
Irin misali mutum za wal iyaz billah wani abu yana iya faruwa da shi, misali sai ya ci shi bai sani ba kawai sai da ya gan shi asibiti. Ana ta abubuwa.
Misali Mutum la samahallah, mutum mota ce ta kaɗe shi. Da mota ta kaɗa mutum shikenan bai farfaɗo ba.
Gafarta malam.
Misali kaga wannan misdaƙin suma ɗin.
Eh, na'am, gafarta malam.
Haka ne ko? A wani abu ne ya samu sai aka ga mutum kawai baya cikin hankalinsa.
Ya Allah.
Bai san me yake ba.
Inna lillahi.
Gushewar hankalin tana iya wa suma mutum yayi.
Ɗaya kenan.
Ko tana iya yiwa wani abu ne ya bugar da shi ya ɗauke hankalin, yanzu babu hankalin yadda za a iya hukunta shi da wannan hankalin. Ko?
Na'am malam.
Haka ne ko? Shine muka tattarewa zawalul aql.
To, na'am.
Gushewar hankali.
Na'am.
Gushewar hankalin na a'a suma ne. A'a hankalin ne ya fice.
Bugwaj, eh.
Haka ne, ta wani dalilin wani abu. Haka ne ko? Wani lokacin kaga ɓacin rai ko damuwa ko wani ciwo yakan sa mutum ba suma yayi irin yadda ake ganin mutum ya suma ba, amma hankalin babu shi.
Ko ya ci wani abu. Ya Allah.
Haka ne ko? To kaga wannan idan ya zama na ba shi ya ga dama ya ƙirƙirar wa kansa wannan yanayi ba.
To.
To shi kenan yanzu a nan shi kuma a nan wannan wanda yawwa, Idan ba shi ya ga dama ya yi haka ba ko, to shi kenan a nan shi kuma mun shiga ɗaya ɓangaren cewa yanzu ba zai rama sallah ba.
Yaban ya sami shi haka kai tsaye.
Amma kafin na shiga wannan, ana magana waɗanda za su rama sallah ne. Yanzu mutumin da ya je hankalinsa ya gushe, amma shi ya ga dama, shi ya ƙirƙirar wa kansa hankalin nasa ya gushe.
Shi ya janyo abu. To. Gafarta malam.
Ko? Shi isa duk wanda suke faɗa cewa gushewar hankali amma ya zama ba da ikhtiyarin mutum ba, ba da zaɓin mutum ba, ba mutum ne ya ga dama hankalin nasa ya gushe ba.
Gafarta malam.
Ko?
Wato akwai wani abin da mutum zai iya yi kamar danja ce za mu ce kenan ya taɓa kenan, in kamar shi ne musabbabin abin, ko ya kuke nufi?
Abin da muke nufi yanzu misali mutumin da ya ɗau giya ya sha.
To.
Ko? Da ya ɗau giya ya sha, Sai hankalinsa ya gushe.
Tunda ya san haɗari.
Kaga yanzu me ya janyo masa gushewar hankali?
Ya sha ta wuce, ta wuce abin.
Shi ya ga dama. Shi ne ya je ya sanya wa kansa abin maye.
Gafarta malam. Gafarta malam.
Haka ne ko?
Eh.
Ɗaya kenan. Ko kuma yanzu misali wani abin maye ya sha.
To, gafarta malam.
Ba giya ba. Wani ganye ya sha ko wani abu ya sha, ba na son na faɗi sunayen abubuwa.
Allah gafarta malam.
Haka ne ko? Yauwa. A wani abin maye ya sha, wani abu yake sha wanda ya sha, wanda ya zuƙa ko ya sha ko ya yi allura a jikinsa wanda yake bugar da mutum ya rasa hankalinsa.
Na'am, ya san kuma in ya sha shi, Allah gafarta malam. Inna lillahi.
Kaga wannan shi ya ga dama ya. To wannan da ya yi sabbaba wa kansa wannan yanayi, to wannan in ya dawo hankalinsa, yanzu ba muna magana cewa abin da ya sha halal ne ko ba halal ne ba, haram ne ko ba haram ba, kawai magana da muke akan sallah ne. Yanzu wannan da ya janyo wa kansa gushewar hankali, to sai ya rama sallah.
Na'am, sawa'un wannan abun kamar yadda kuka ce ko Haram, eh.
halal ne ko haram. Shi sa wasu malaman wasu malaman cewa suka yi ma, a yanzu da mutum zai zo za a yi masa wani aiki ne, sai aka ce sai an maka allura wacce za ta ɗauke
Na'am malam. To.
Za ta sa bacci.
Ko kamar irin su tiyata ɗin nan ko wasu abu, ai ana yi wa mutum allura ko sai ya zamanto cewa yanzu ya zama kamar matacce.
Mhm. Mhm. Ƙwarai. Mhm.
Kaga yanzu ya bar duniya kenan zuwa wani lokaci, ko babu hankalin a nan.
An Allah gata malam. Mhm. Mhm.
Sai aka yi masa aiki, suka ce to in ya dawo hankalinsa, to sallolin da bai yi ba lokacin da ana wannan ayyukan aikin, wasu malaman suka ce to shikenan sai ya rama waɗannan sallolin.
Wannan aiki ɗin. Mhm. To suna nan kan tunda shi ne masabbabi.
Yauwa, kafin ce ni ko?
To ga wata malam. Mhm.
Amma da kawai kamar yadda ka ba da misali, ko mutum misali kamar wuta ta ja mutum, da ta ja mutum kawai shi dai tsintar kansa ya yi misali a cikin asibiti, aka ce shi, aka ce tun jiya aka kawo ka ai, sai yanzu ka farfado misali fa, ko kaga ko wannan ba shi ya ga dama ba.
Allah gata malam. Mhm. Ya Allah, inna lillahi. Eh. Mhm. Mm.
To suka ce a nan wajen shi yanzu wannan lokacin nan mutuƙar wannan hankalin nasa babu shi, to ba zai rama ita wannan sallar ba.
To ga wata malam.
Amma mas'alar shine duk lokacin da mutum ya yi wa kansa abin da hankalinsa zai gushe, to in ya dawo hayyacinsa sai ya rama wannan sallar.
Yace. Na'am. To kenan a nan akwai bambanci kenan.
Na'am,
In shi ya janyo ma kansa zai rama.
in shi ya janyo wa kansa zai rama.
Idan kuma bai.
Idan kuma ba shi ya janyo wa kansa ba, wannan maganar gushewar hankali.
Na'am.
Saboda haka bari na cika sa ɓangare gudan.
Mhm.
Wato gushewar hankali ɓangare biyu ne. Akwai lokacin da mutum hankalinsa zai gushe ba shi ya ga dama ba, ba shi ya janyo wa kansa ba.
Mhm. Na'am malam. Mhm.
Akwai kuma lokacin da hankalin mutum zai gushe amma shi ya yi abin da hankalin nasa ya gushe.
To na'am.
Kamar misali mutumin da ya sha giya hankalinsa ya gushe, wannan shi ya ga dama hankalinsa ya gushe.
Bismillah. Mhm.
Don haka wannan in ya dawo hankalinsa to zai rama sallar da bai ba.
Shi ya janyo. Mhm. Na'am.
Amma mutum da za mu ga kawai hankalinsa ya gushe ta hanyar sumaye, wani abu ne ya same shi kawai sai ya rasa hankalinsa, to har lokacin sallah ya fita, to wannan sallar ba zai rama ta ba.
Kamar hauka kenan. To ahsanta malam. Malam muna godiya sosai, ana mana ishara lokacin tafiya hutu yayi.
Na'am.
To masu kallo, bisa dukkan alamu lokaci yayi na tafiya hutu. Za mu tafi, idan mun dawo insha Allah za mu sake haɗa ku da malam, ku biyo mu. To alhamdulillah masu kallo, mun sake dawowa kuma muna fatan kuna kusa domin ɗora da shi wannan shiri insha Allah. To muna jin dai yadda malam yake yi mana bayani dangane da cewa shi ramuwar sallah ko kuma gushewar hankali ya kasu gida biyu. Akwai wanda yake kai ne musabbabi, akwai kuma wanda kai ne ba musabbabi ba. To insha Allah za mu koma wajen malam domin ƙara yin bayani insha Allah dangane da waɗannan matsaloli. Na'am akramakallah, kuna bayani akan.
Na'am, to alayi halin Malam Abdullahi, daga cikin misalsalin yadda sallah za ta kuɓuce wa mutum kuma a ce sai ya rama, ko a mutumin da ya zama kamar yadda na faɗa ya sabbaba wa kansa ya zama ya rasa hankalinsa, kamar wanda zai sha giya ko ya sha wani abin maye da zai gusar masa da hankali, aka ce to wannan shi ma to duk lokacin da ya dawo cikin hankalinsa sai ya rama sallah.
Mhm. Na'am. Mhm. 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 Da zai gusar da hankali. Mhm. Mhm.
Sannan mutum na gaba shine murtad, mutumin da ya zama da yana cikin musulunci, musulmi ne ko yana sallarsa, sai shubha ta shige shi, ko wataƙila ma wani lokacin ma wasu za ka ga raddul fi'il ne, da wani ya rigima sai ya zuciya sai ya daina musulunci.
To. Mhm. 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 Yau to. To. To inna lillahi.
Ko akwai wanda
A'a. To kamar wane ya sa kenan cikin musulunci.
wai yayansa ne, wai yayansa ne limami yana ta wa'azi, sai aka bar musu gado suka yi rigima.
Mhm. To. Mhm. Mhm.
Wai da suka yi rigima bai yadda ba sai ya ce to shi ya ma daina ma musuluncin, ko saboda yana rigima da yayansa limami.
Inna lillahi. La hawla. Mhm.
Misali, to liman kake wa musulunci ko?
To ya liman kenan shi ya zo da sallar kenan. Akramakallah.
A to haka tana faruwa sakamakon mutum shi akan kansa bai fahimci musuluncin ba.
To. Mhm. Mhm. Inna lillahi. A eh, matsala ta farko kenan.
Ko kuma akwai waɗanda suka kawo cewa su suna wani waje ne wanda yana cakuɗe da waɗanda suke musulmi da waɗanda ba musulmi ba.
Mhm. Mhm.
Wannan ya rashin lafiya, da ya rashin lafiya sai waɗanda ba musulmin nan ba sai suka yi masa magani suka taimaka masa.
Eh. Wanda ba musulmi suka je ganin Allah gata. Mhm.
Shi kenan ya ce to shi kenan ya ma daina musuluncin.
Tun da gashi musulmi ya yi rashin lafiya sun bar shi haka, ko sai ya daina musuluncin.
Sun ƙi zuwa gane. Gafata malam. A'a.
Kaga ya yi ridda kenan ko?
Bai san ba wancan ko su da wacce manufa suka zo.
Ko ma da wace manufa ce, ko ala ayyi halin
Allah gafata malam. A ta yi ta tabaligi ne kenan sun samu.
yauwa akwai waɗanda ba suna cikin rashin wadata, ba cin yau ba na gobe, ko ba haka ba, gidansu ya ɓirme, ana ruwan sama, ruwa yana damunsu.
Allah gafata malam. To. Allah gafata malam.
Waɗanda ba musulmi ba sai suka zo suka gyara musu kwano. Da suka gyara musu kwanon, gidansu ya gyaru baya zuba.
Allah gafata malam.
Shi kenan suka ce to shekara ta nawa kenan duk damuna suna rasa inda za su, hankalinsu tashi yake in ruwan sama ya zo. Suka ce to shi kenan sun ma daina musuluncin, su yanzu addinin waɗannan wanda ba musulman za su yi ba.
Ya Allah.
Iri-irin waɗannan abubuwa suna faruwa gurai, musamman guraren da ake rayuwa a cakuɗe da waɗanda suke da musulmi da wanda ba musulmi ba.
Allah. Allah.
Irin waɗannan abubuwan yana faruwa sosai.
Eh.
Ka gani ko?
Ƙwarai.
To idan misali nake bayarwa, to lokacin da aka ce yanzu ga wani musulmi ya yi ridda, ya bar musulunci, da yana sallah, yana a matsayinsa na musulmi, wani tudu wani gangare, me dalili?
To. To.
A matsala ce ta same shi, waɗanda ba musulmi ba suka kama ɗauki, ko kuma a wata shubaha ce ta shige shi.
Rashin lahiya ce.
Shubaha za ta iya shigar mutum, haka ne ko?
Ƙwarai sosai.
Za ta iya shigar mutum ya zo kuma ya zama to cewa ma yanzu yana da question mark akan musuluncin, sai ya koma baya, sai ya daina musuluncin.
Sosai. Inna lillahi. Ko kuma annabin shi kansa wal iyazu billah.
Abubuwa da yawa suna iya faruwa.
Eh, zana yawo da shubha sosai.
Akwai wanda bam aka tayar, aka ce aka sa tutar la ilaha illallah, 'yan ta'adda suka tayar da bam suka sa tutar la ilaha illallah, bam ɗin ne ya kashe mutane.
Akramakallah. Inna lillahi. To.
Ya ce to in dai wannan ne musulunci, shi ya daina yi, ya bari ya daina sallah.
Inna lillahi. Inna lillahi.
Misali baya daga baya ya samu aka ɗan ya ji maganganun wasu mutanen, ya fahimci cewa ai wancan ta'addancin da ake musulunci bai yadda da shi ba, musulman ma sun barranta daga wannan abun.
Aka ji hira da shi, eh.
Yanzu ya dawo hayyacinta cewa to masha Allah, shi ya ɗauka cewa ai duk musulmin haka suke misali, da musuluncin kenan.
Eh. Allah. Eh. Na kashe mutane.
Amma yanzu ya gane cewa waɗancan daban, musuluncin daban.
Inna lillahi.
Shubha tana iya shigar mutum, wani abu yana iya bujuro wa mutum, ko sai ya zama ya samu matsala ya bar musulunci.
Sosai gata.
Aka ce to duk wanda ya zama ya yi ridda, a riddatu shine mutum da yana musulmi sai ya bar musuluncin ya koma wani addinin daban.
Inna lillahi. Ya Allah.
In ya bar musuluncin ya koma wani abu, wannan shi ake ce masa arriddatu, ko ba haka ba ne?
Na'am malam.
Daga komawa ne, da kana musulunci sai ka bar musuluncin sai ka koma wani addinin daban.
Eh. Ya Allah.
To kuma daga baya idan mutum ya gane gaskiya, shubhan nan ta kau, ko kuma imaninsa ya dawo, ko imaninsa ya ƙarfafa, ya dawo ya ci gaba da sallah, to sai aka ce waccan sallar da bai yi ba lokacin da ya ridda, to ita ma zai rama ta,
La hawla. To. Ya wata malam.
zai rama ta.
Na'am.
Saɓanin mutumin da daman shi ba musulmi ba ne.
Eh, na'am malam.
Ka gane magana ta?
Wannan da yana ciki ya fita.
Eh, shi wannan musulmi ne sai ya yi ridda.
Ya haura katanga.
Aka ce to da ya ridda ya tafi ya je ya kewayensa, bayan wani lokaci sai kuma imanin ya dawo, sai ya dawo ya ci gaba da musulunci.
Eh, yana so ya dawo. Gafarta malam.
Ce to wancan lokacin da ya ɗauka ɗin nan a matsayinsa na wanda ya ridda, yanzu kuma ya gane ya dawo, to wannan sallolin sai ya rama ta.
Wancan eh. Ko da shekara nawa ce ko wata.
Sai ya ko da shekara nawa ne waɗannan sallolin sai ya rama su. Gayatuhu tana iya yiwuwa shi yanzu a rayuwarsa da za mu ƙaddara, akwai, ban sani ba, wani kamar wani documentary ne cewa wani ya taso a gidansu musulmai ne, ko shi ma yana musuluncin nan, amma bayan ya fita ya tafi wata ƙasa daga cikin ƙasashen duniya, gurin nan ba musulmai ba ne, sai ya tsinci kansa inda yake rayuwa, sai ya bar musuluncin, sai ya koma yana yin wani addini daban.
To.
Sai bayan ya girma ya tsufa, sai kuma ya ga cewa shi yanzu ma zaman wannan ƙasar ma ya ishe shi, shi ya kamata ya koma can ƙasarsu gurin iyaye da kakanni, ya je a ƙarasa rayuwar a mutu.
Da kuma ya koma sai imanin ya dawo. Shi kenan yanzu yake ganin cewa duk waɗannan shekarun da ya yi baya musulunci, yake wancan rayuwa, ya ɓata rayuwarsa a banza.
Yana faruwa haka gata malam. Inna
Yanzu ya tuba, yana son ya mutu a musulmi, a binne shi a musulmi, ya tashi a musulmi. To yanzu aka yi lissafi, yanzu ka ce sallolin duk da ake bin wannan daga ƙuruciyar nan tasa har tsufa, yanzu sai ya rama waɗannan sallolin.
To. Ke na
To yanzu ya zai ha?
shekara 60, 50.
To shi ne aka ce iya waɗanda zai iya ramawa ya rama daidai abin da ba zai halaka ba. Ba a ce dan zai rama sallar sai ya kashe kansa ba, a'a.
Gafarta malam.
Haka ne ko? Shikenan, a'a, zai iya in azahar ta yi ɗan yi azahar guda biyu saboda yanayin jikin.
Ya yi ta mai da ake ne.
Ko zai iya yin la'asar biyu, zai iya haka, zai iya.
Eh. Ya yi ta yi. To.
To ya ringa ramawa a hankalin, a hankalin, a hankalin, a hankalin, iya yadda ya rama a rayuwarsa. Ko yanzu ya lissafa ya ce ai tun da ya fita daga cikin gidansu tun yana ɗan shekara 24 ya bar gida, bai dawo ba sai da ya kai ɗan shekara 85.
Mhm. Mhm. Ya Allah, inna lillahi. Kusa kashi kusan 60 ko 50 da wani abu.
Sallar kusan shekara 60 ko ta yaya zai ya rama wannan sallar?
Eh.
Ce to iya abin da zai iya ya rama, sauran sai ya rubuta wasiya cewa fa ana bi na sallah ta shekara nawa, ta shekara 60, ta shekara 10, ta shekara 20, ta shekara, ta wata, ta kwana kaza.
Mhm. To. Kaza. Inna lillahi. Mm. Wadda ake bin shi. Eh.
Adadin sallar da ake binsa, sai ya rubuta wasiya.
Mm.
Ya rubuta wasiya shikenan cewa ana bin sa wannan sallolin. In ya ga dama yana da dukiya ya ce to a cikin sulusinsa na mamaci, ko cewa mutumin da ya mutu to dukiyarsa ta koma hannun magada, amma yana da sulusi ɗaya bisa ukunta.
Mhm. Mm. Eh. Sosai. Mm. Mm. Ƙwarai.
Haka ne ko?
Mhm. Mhm.
Wannan ɗaya bisa ukun wasu haƙƙoƙi na mutane da na Allah duk za a iya biya a ciki.
Mhm.
Ko to shi zai iya cewa to a cikin wannan sulusin nasa a ɗauki kaza a biya a yi masa wannan sallolin.
Mm. Allahu akbar.
Haka ne ko?
Na'am malam, ka Allahu akbar.
Ka gani?
Makaranta ta Ahlul Baiti ga ta malam.
Na'am.
Ko da yaushe kenan ana ba da mafita dai yadda ba za a iya yanke tsammani ba.
Yauwa. Ka ga nan ya samu warwara.
Eh.
Ko kuma a yawon duniya ya tafi, wani ya ce Iko ya tafi.
Na'am ga ta. Gafarta malam. Mhm.
Haka ne ko?
Gafarta malam.
Aka ce amma tun da ya fita daga gida yana saurayi ba a ƙara ganinsa ba.
An manta da shi. Mhm. Ya Allah.
Ya tafi, ya tafi Iko, ya tafi kudu. Da ya tafi kudun ne ya tara ya ce ya ma daina sallar ma, ya daina yi.
Inna lillahi.
Sai daga baya kuma ya girma sai ya dawo, amma yanke da al'amarinsa, an sadaukar cewa in mutuwa ya Allah ya ji kansa.
Mm.
Sai aka gan shi katsam ya dawo.
Ya Allah.
Don matasa matasa ma ba su san shi ba, yan shekara 30 ma 40 bai san shi ba, ko ba haka ba?
Gafarta malam. Allah Allah. Mm.
To sai bayan ya dawo, yanzu ya dawo kuma yanzu shikenan ya dawo, imanin ya dawo.
Wato an
Shi isa wani lokacin malamai suka ce idan mutum yana aikata wani sabo, akwai al-mughtaribin, mutanen da za su tafi ƙasashen yamma, ƙasashen waɗanda ba musulmi ba.
Mhm. Mhm. Mhm.
Za ka ce idan har mutum ya ga cewa in ya je gurin nan zai je ya rasa addininsa, to kada ya je.
Eh. Wurin eh inda ya san eh sosai.
To domin ina za ka je ka nemi duniyar da kuma za ka rasa lahirarka?
Allah eh gaskiya ba fa'ida.
Ko sai aka ce to irin wannan in mutum ya san zai je ya rasa addininsa ba wata larura, to ya haƙura ya tafi gurin da ba zai rasa addininsa ba.
Mm. Mm. Wato irin waɗanda ake ɗauka wasu ƙasashe misali, sai mutum ya tafi can duk ba musulmi sai shi kaɗai. Yau da kullum sai ya zama yan tun yana tashi yana yi ko yana yi in ya koma eh.
Yau da kullum, yau da kullum, ko kuma aha, ko kuma ‘ya'yansa in suka taso, in shi yana ɗan laɓewa ya wasu abubuwa, sai ƙarshe kuma ya wayi gari ‘ya'yansa da ya ba su su kuma ya gadan musu da wani addini na daban.
Mhm. ‘Ya'yan su sun zurma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Haka ne ko?
Lalle akwai haɗari gaskiya.
To idan irin misali ne muke bayarwa gwari-gwari, to ala ayyi halin koma wane dalili ne wannan mutumin da ya yi ridda ya bar musulunci, da ya bar musuluncin nan sai yanzu kuma ya dawo, saboda da musulmi ne, da yake musulmi a da sai ya dawo.
Mhm. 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 Eh. Yana shaida da la ilaha illallah.
Haka ne ko?
Mhm. Mhm.
Sai ya yi ridda ya bar musulunci, sai kuma ya dawo cikin musuluncin.
Gafarta malam. Mhm.
Da ya daɗa dawowa, to aka ce to waɗannan sallolin da bai ba lokacin da yake ridda zai rama. Sai amma ya zai rama shine zai rama yadda zai iya.
Domin Allah bai sanya mana abin da zai zama tsanani gare mu ba. Yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra.
Mm. Wala yuridu bikum al-usra. La.
Allah yana son sauƙi gare ku amma baya son tsananta muku.
Mhm. Na'am malam.
Shi yasa wani hadisi ma yake cewa duk abin da kaga Allah ya wajabta, to ya san cewa za a iya sama da haka.
Mhm. Allahu akbar. Na'am malam.
Ya ce an wajabta mana salloli guda 5 a rana, amma wannan salloli guda 5 ɗin Allah ya san za mu iya yin sama da haka.
Mhm. Ƙwarai.
Wato in goma za mu iya yin 10.
Ƙwarai.
Wato da za a ce a zahar za ka yi raka'a 8 misali, a ce raka'a la'asar ma ka ninka, magariba ma ka ninka, duk za a iya yi.
Mhm. Mhm. Ƙwarai.
Amma Allah baya wajabta mana abu da sai abin da ya san za mu iya yin sama da shi.
Na'am.
Ya wajabta hajji ƙwaya ɗaya a rayuwa, ya san cewa mutum zai iya yin hajji fiye da ɗaya a rayuwa.
Mhm. Sosai.
An wajabta azumi na wata ɗaya a shekara, Allah ya san cewa fa za mutum zai iya yin sama da na wata ɗaya a shekara.
Gashi nan ma ana ta. Mhm. Mhm. Ƙwarai.
Ko amma sai aka wajabta iya na wannan.
Mhm.
To saboda haka yanzu mutumin da ya riddan nan wannan ibada sallan nan da bai ba, da ya zo yanzu ya tuba ya dawo musulunci, to ya zai rama?
Allah gata.
Shine zai rama gwargwadon yadda zai iya, gwargwadon yadda jikinsa zai ɗauka, gwargwadon yadda lafiyarsa za ta ɗauka, gwargwadon yadda ba zai shiga tsanani ba, gwargwadon yadda ba zai halaka kansa ba.
Mhm. Na'am gata malam.
Daga baya in ya rubuta wasiya shikenan, in ma bai rubuta wasiya ba, magada sun san da ita wannan sallar, to kuma waccan mas'ala za ta zo, mas'alar ɗa ya rama wa ubansa.
To akramakallah, a nan wannan misalin da kuka ba da cewa da misali a ce wani ya tafi yawon duniya ya ƙara rayuwar shi a can, amma da ƙarshe sai ya dawo kuma ya rungumi musulunci.
Yawwa.
Kenan inda aka bisa waccan fatawa da kuka faɗi ta 'yan uwan mu Ahlus sunna, su da shi kenan da farko ba maganar ramuwa, ba maganar wasiya kenan.
Shikenan sai ba marko ba. Shikenan a wajensu suka ce sai ya tuba kawai.
Na'am. To, ahsanta malam.
Na'am. Na'am.
Muna godiya.
To saboda haka kaga wannan waɗanda dai za su rama sallah ko kaga yanzu mun magana akan murtaddi.
Mhm. Na'am. Na ji wannan ɓangare.
Daga cikin waɗanda za su rama sallan nan shine mutumin da yake ya fahimci cewa fa gaskiya fa sallar da ya a baya ba daidai ya ta ba, lalatacciya ce, batsila ce, ya yi sallah batsila.
To.
Kamar misali mutumin da bai san hukuncin wanka ba. Misali ba na manta wannan magana, ban sani na sha faɗarta.
Mhm. Gata malam.
Wata rana ina koyarwa a wata makaranta ta matan aure, sai wata mata ta ce ake magana akan wankan janaba, take cewa yau shekarar ta 30 da wani abu da aure, amma ita bata san cewa ita wankan janaban nan dole sai an yi ba, kuma bata iya shi ba ma.
Mhm. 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 Ya Allah, inna lillahi. Mhm.
Ka gani ko?
La hawla wa quwwata.
To yanzu wannan shekarun da aka yi ba a yin wanka.
To, ana sallah da azumi da inna lillahi.
Kaga ina sallah take? Ana sallah da azumi, ana kafin ce ni ko?
Mhm.
To kaga mas'ala, kaga wannan mas'alar ta sallah kaga tana da matsala.
Wallahi. Allah gata malam. Mhm.
Ko?
Mhm.
To mutumin da ya san cewa saboda ya jahilci hukunci na shari'a baya yin a wanka, ko kuma wankan yana yin sa ɓatacce, ko wankan ɓatacce, ya ɗauka wankan da soso da sabulu za a zo kawai a sa, kamar yadda wasu suke faɗa.
Mhm. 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 Na'am. Allah gata malam. Mhm.
Shi ma ko waɗanda suka ce ai wankan ma mutum zai iya ɗaukan sabulu ya saɓe jikinsa kawai shi kenan.
Eh. Wannan ma wasu ana ji suna ta wagga rigima ce.
Eh, wasu suna faɗan haka, suka ce eh, suka ce za a yi da soso da sabulu, wasu haka suka faɗa a nasu.
Cewa ai da soso da sabulu. Mhm.
Amma mu a wajenmu wanka na janaba da me za a yi?
Mhm.
Za a yi shi da ruwa mutlaq.
Allah gata malam. Gafarta malam.
Haka ne ko?
Mhm.
Za a yi shi da ruwa mutlaq.
Mhm.
To mutumin da bisa rashin sani sai ya tafi da soso da sabulu yake, duk sanda janaba ta same shi, ko wankan al'ada ne ta tsarkaka, ko wani nifasi ne ta tsarkaka, kawai da soso da sabulu za ta sa ta saɓe jikinta ta fita misali.
Inna lillahi. Mhm. Ta gurje. Inna lillahi. La hawla. Mhm.
Ko kaga ba ta yin wanka ɗin yadda tsarinsa yake.
Shari'a yadda ta ambata, eh.
To saboda haka wannan ana yin wankan amma ba irin yadda aka ce a yi ba.
Inna lillahi.
To saboda haka wannan duk sallolin da aka yi daga lokacin da aka fara irin wannan wankan, ko daga lokacin da ba a wannan wankan har zuwa wannan lokacin da aka gane, to yanzu sai an rama.
To. Inna lillahi. Mm. Mhm.
Illa iyaka mun faɗi ya za a rama. Mutum zai rama gwargwadon yadda zai iya.
Ko idan ya rama iya abin da zai iya, wa'adi ya zo ya mutu, ko in ma ya yi wasiya, wa in ma magada sun sani cewa, amma shi ɗin an ce ya yi wasiya.
To.
Da fa ana bin sa fa sallah, yau ya yi bayani.
Mm. Eh, ya bayyana, eh. Mhm.
Ko saboda haka magada mas'alar wannan ramuwar sallah ɗin ɗa ya rama ma ya fi sai ta zo wacce za mu yi magana a kanta.
Mhm. Gata ta zo. Mm.
Haka ne ko?
Mm, ƙwarai.
To mas'ala ta gaba, mutumin da kaga shine yanzu waɗannan sallah kuma ko kaga mun yi magana akan cewa mutumin da yake ya fahimci cewa sallolin da ya yi ɓatattu ne, da kuma yanzu mutumin da yake da yaƙini cewa ga adadin sallar da ya bari kuma ga adadin sallolin da ya yi su ɓatattu, to wannan adadin zai rama su kamar yadda muka yi bayani.
Mhm. To. Afwan. Mhm. Ya zo da su.
Haka ne.
Afwan ga ta malam, nan kun faɗa wani abu wanda yake mai haɗari.
Na'am.
Misali kun ce salloli misali ɓatattu. Na farko misali in mun gina nan kan sallah ɓatacciya, na akwai wani abu wanda yake shine misali kamar wanka misali kuka ambata. Shi misali in ya zama ba ɓata kenan kun ga ya me ake cewa sallah ta zama ingantacciya ta ta'allaka da wanka kuma ya zama ingantacce. Shi ma nan wurin ai akwai wani.
Eh, shi ne muke magana, ai shi ɓacewar sallah zai iya samo asali ta dalilin tsarki ne, kamar ita shi wanka ɗin nan kamar yadda muka ba da misali da shi, shi ne baya yin sa daidai,
To. Eh, ta yiwu cikin sallah ne kawai. Eh. Na eh. To ɗaya kenan. Kenan hanyoyi ne, eh.
ko kuma yawwa, ko kuma wankan ne ma baya yi, ko
Mhm. Ko kuma a ce wankan ya yi kyau amma sallar ce.
yawwa, ko kuma ita sallar ce ma ba daidai yake yin ta ba, tsawon lokaci bai iya sallah ba.
Inna lillahi. Inna lillahi.
Ko wannan kuma ba mamaki ba ne a wannan lokacin mutum nawa ba su iya sallah ba.
Mhm. Mm. Ƙwarai. Inna lillahi.
Haka ne ko?
Mhm.
Tun fa lokacin can lokacin sahabbai ko ake maganar sallar da manzon Allah ya bari ma wasu ma sun manta da ita.
Inna lillahi. Eh, tun bayan tafiyar ma'aiki. Sallallahu alaihi wasallam. Inna lillahi. Sahabban ma.
Ko tun wancan lokacin.
Inna lillahi.
To yanzu mu ɗauka a wannan lokacin ba abu ne na ban mamaki ba.
Gata malam.
Wai ka ga mutum bai iya sallah ba, yana cikin gari ma, ba ƙauye yake ba, ba wani daji yake ba, ba wani wuri yake wanda ba mutane ba, za ka gan shi bai iya yin sallah ba.
Mhm. Inna lillahi. Mhm. Mhm. La hawla.
Kaga misali takabbarar harama, aka ce takbiratul ihram, da yawa mutane za su zo su tarar ana yin sallah, za su shiga jam'i.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ko aka ce idan ka zo za ka tsaya kai takbiratul ihram ne a tsaye, bayan ka yi takbiratul ihram a tsaye sai kuma ka tafi ka yi ruku'u.
Mhm. Mhm.
In mutane sun taho suka ga ana sallah an yi ruku'u, in suka taho da gudu menene ba sa yin kabbara harama, sai dai sai haka Allahu akbar sai su tafi gaba ɗaya da kabbarar da ruku'u su yarfa gaba ɗaya su tafi.
Kawai sai su shige. Gata. Kabbara inna lillahi. Duk sun game. Inna lillahi.
Ka gani ko? Kaga wannan ai ya ɓata sallah.
Mhm. Lalle akwai haɗari.
To abin da muke faɗa shine idan mutum ya yi zamanto sallah ya yi ta ɓatacciya ce, a'a ko ta dalilin tsarki ne sallar ta ɓace, ko kuma ita sallar ce bai iya ta ba ya yi ta ɓatacciya, to ita ma wannan sallar in dai mutum ya fahimci ɓatacciya ce yake da yaƙini ya tabbatar ɓatacciya ce, to shi kenan zai sake ta, zai rama wannan sallar.
La hawla. Mhm. Mhm.
Amma in zato yake kamar kai kamar fa a da ba daidai nake sallan nan ba, kai kamar a da fa wanka ba daidai nake ba, don haka sallah ta ba daidai take ba, kamar kaga zato yake, to ba zai amfani da wannan zaton ba.
Inna lillahi. Aha, kama sai ya samu yaƙini kenan.
A'a, yanzu ka tabbatar da ga yadda ake wanka, kai kuma da ga yadda kake daban ne, kuma yadda wannan wankan ba karɓaɓɓe ba ne.
To. Amma. Mm.
A'a, ga yadda kake sallah a da, yanzu kaga ashe fa ba haka ake sallan nan ba.
Inna lillahi.
Ko?
Mhm.
To saboda haka kaga wannan ka tabbatar kenan ba bisa zato ba.
Na'am.
Dan mu ta karkare maganar ramuwar sallan, ban san minti nawa ya rage mana ba.
To, akwai sauran da minti.
Yawwa, ka gani, yawwa.
Mhm.
To saboda haka a nan kaga kenan, yawwa, kaga yanzu waɗannan duk muna magana cewa za su rama sallah.
Mhm. Kamar minti 3 ya saura. Mhm. Mhm.
To sai muka dawo cewa to amma akwai waɗanda mutanen da kuma gashi nan sallar ba su yi ta ba amma ba za su rama ba.
To.
Kamar menene? Kamar wanda muka faɗa, mutumin da yake ya zama hankalinsa ya fita daga jikinsa amma ba da sabbabawa kansa ba, ba shi ne ya sabbaba wa kansa hankalinsa, mun yi bayani a baya.
Mhm. Da shi ba. Ɗaya kenan. Ya janyo, eh. Mhm. Ƙwarai.
Ka ji wannan ɗaya kenan.
Mhm.
Da kuma mutumin da yake da ba musulmi ba ne, Sai ya zo ya musulunta. Shi ma duk mutumin da yake ba musulmi ba, Kirista ne, Bayahude ne, Buza ne, wata Tsimbirbira ke ba maguje ne, ko ma muhimmi ba musulmi ba ne.
Ba maguje ne.
Yanzu sai ya musulunta, ya shiga musulunci. To yanzu ba za a ce masa sai ya rama sallolin baya ba, a'a. Yanzu al-islamu ya jubbu ma qablahu.
Na'am.
Wannan sallolin da bai ba da duk ibadar da bai ba a lokacin da bai musulunta ba, yanzu ba a ce wajibi sai ya rama su ba. Haka ne ko? Sannan ko matar da take cikin halin al'ada, ko al'ada ta zo mata, to a kwanakin da take al'adan nan ba za ta yi sallah ba. Waɗannan sallolin ba ta yi ba kuma ba za ta rama ba. Hakan nan matar da take halin jinin biki, ta haihu ko, wannan jinin na biki, a kwanakin wannan jinin biki din yadda aka yi bayani a mahallinsa, to shi ma ba za ta rama sallah ba. Na'am. Sannan o kaga waɗannan kenan waɗanda ba su sallah. Yaron da bai balaga ba, ko in ya balaga ba za a ce to shikenan sai ka rama sallolinka na kan balaga ba. A'a, shikenan ba zai rama wannan sallolin nasa da bai ba. Wannan kenan. Amma yadda za a rama sallah din ban sani ba lokaci zai ba mu dama. Yawwa, ita yadda za a rama ita sallah ɗin nan shine abin da aka ce shine yanzu ana bin ka salloli na kwanaki. To misali ba a ce shikenan sai ka faro da kana lissafin shekarar farko, ka gama rama shekarar farko sai shekara ta biyu, ko kuma ka rama sai ta jiya sai sannan ka rama ta yau. Ba haka ake nufi. Ana nufin cewa sanda za ka yi sallah ɗin shine akwai salloli da suke ɗamfare da juna, kamar azahar da la'asar, kamar magariba da isha.
Na'am.
Waɗannan ana so in ka zo ana bin ka azahar da la'asar, to kada ka yi la'asar sai ka ce yanzu na yi rama la'asar ta rana ɗaya fa. Ka ce jiya ana bin ka sallah azahar da la'asar, sai ka ce to yanzu a sallar jiya ɗin nan da ake bin ka bari azahar da la'asar, bari ka fara rama la'asar sai kuma ka rama azahar. A'a, sai dai ka fara azahar sannan ka yi la'asar. Haka nan jiya ana bin ka sallah magariba da isha, to za ka fara yin magariba ne sannan sai ka yi isha.
Bitartibi. Sannan ka zo.
Idan kuma jiya ana bin ka azahar da la'asar da magariba da isha, to ba a ce wajibi ne dole sai ka fara yin azahar da la'asar sannan ka zo ka yi magariba da isha ba. A'a, za ka iya yin magariba da isha.
Kana iya cakuɗa ke.
A'a, za ka iya yin magariba da isha, daga baya ka zo ka yi azahar da la'asar.
To. Na'am.
Ina fata an gane.
Ahsanta gata.
Amma isha ce ba za ka gabatar da ita akan magariba ba. Haka nan la'asar ba za ka gabatar da ita akan azahar ba.
Eh. Akan azahar ba. Na'am, ahsanta.
Ina fata an gane. Shi yasa suka ce za ka iya zuwa ka ce to yanzu ana bi na sallah ta kwana kaza, to shikenan ta sallar shekara ake bi na.
Na'am, ƙwarai.
Shikenan ka ga dama ka ce to yanzu bari in zo in yi isha ta kwana 5 ko isha ta kwana 10. Afuwan kai ce bari in yi asuba ta kwana 5 ko asuba ta kwana 10. Sai ka ce kuma bari in yi azahar ta kwana 10. In ka gama azahar ta kwana 10 sai ka ce to kuma bari kai la'asar ta kwana 10. In ka ga dama ya yi haka.
Bitartibi. Na'am.
Sai kuma ka ga dama ka ce to bari in yi magariba ta kwana 10 sai in zo in yi isha ta kwana 10. In kai wannan shi ma ya yi. Ina fata an gane.
Na'am, ahsanta malam.
Wannan kenan shi ma ba sai mun tsawaita akan wannan al'amari na yadda ake rama sallah ba.
To ba laifi malam, kuma gashi lokacin ma ya kawo jiki.
Na'am. To babu laifi.
Insha Allah muna godiya sosai.
Na'am.
Allah biya. To masu kallo, lokaci ya sake zagayowa na tafiya hutu. Za mu tafi, idan mun dawo insha Allah za a buɗe layi domin ba da taku gudunmawa, tambaya ko neman ƙarin bayani musamman akan abin da malam ya yi magana. Da fatan za ku biyo mu. To alhamdulillah masu kallo, mun sake dawowa insha Allah, kuma muna fatan kuna kusa domin ba da taku gudunmawa, tambaya ko neman ƙarin bayani musamman akan abin da malam ya magana. Da fatan za ku biyo mu insha Allah. Akan makalla, kafin mu samu masu kira, masu kallo, cewa ban san ko akwai sauran bayanai ba wanda suka shafi wannan ɓangare na ramuwa.
Na'am to.
Saboda abu ne wanda yake maudu'i ne wanda yake mai gayan muhimmanci, kuma ban san ko akwai abin da ya yi saura kenan ba wanda ba ku ambato ba.
To shine kaga abin da muka yi magana a kai, Malam Abdullahi, akan abin da ya shafi ita wannan sallar ramuwa.
Mhm. Mhm.
Kuma mun zo kan gurin da wannan gaba inda muke magana akan cewa waɗanda yadda ake ita rama sallah ɗin.
Na'am.
Na'am.
Muka ce shi rama sallah ɗin nan ba wajibi ba ne sai an yi tartibi.
Na'am, gafarta malam.
Ko? Amma idan aka zo yin ramuwar sallan nan, idan da akwai ajiya ana bin ka azahar da la'asar da magariba da isha, to za ka iya rama magariba da isha. Ko?
Na'am.
Za kuma ka iya rama menene? Za ka iya rama azahar da la'asar. To in ka zo rama magariba da isha, ba za ka ce bari ka fara yin isha ba sai ka yi magariba, ko ka ce bari ka fara yin la'asar sannan ka yi azahar ba.
Na'am.
A'a, za ka fara yin azahar sannan ka yi la'asar.
Na'am malam.
In magariba da isha za ka rama, to za ka fara rama magariba ne sai ka rama isha.
Na'am, gafarta malam.
Na'am, kaga wannan bayani kenan wanda muka yi.
Na ji wannan bayani.
Sannan idan za mu zo gaba, idan mutum ya riga ana bin sa salloli, sai ya zama na cewa ya san adadin sallolin da ake bin sa. Ko wani lokacin mutum zai bar salloli amma bai san adadin sallolin da ake bin sa ba.
To. Na'am, shi kai ne.
Yauwa, to idan bai san adadin sallolin da ake bin sa ba, to dole a nan akwai abin da wani ake ce masa kaman wani abu da zai sa ya sami yaƙini. Kamar menene abin da zai sa ya sami yaƙini?
To.
Misali, wani lokacin zai iya zuwa sai ya tunanin cewa to yanzu shi da ake bin sa sallolin nan, yana zaton cewa ana bin sa sallah 5, ko ya zaton cewa ana bin sa sallah 10, ko ya zaton cewa ana bin sa sallah 15. Ko?
Eh, kamar yana ta abin nan.
To, yauwa, ma'ana abin da ake so a ce shine duk lokacin da mutum ake bin sa sallah sai yake yin zato cewa yanzu adadin sallah nawa ake bin sa. To a wannan lokacin zai yi amfani da abin da yake da yaƙini.
To.
Misali, lokacin da yake tunanin yanzu sallah 10 ake bin sa ko sallah 15.
To.
Ko? To a yanzu nan ya zai? Sai aka ce a nan gurin yanzu zai rama sallah 10 ne. Saboda me? Idan 10 ake bin sa to daman gashi nan 10 ake bin sa. In 15 ce to 10 ma tana ciki. Kafin ce ni ko?
Na'am, gata malam.
Ma'ana ko me aka buga aka je aka dawo, yanzu sallah 10 ta tabbata cewa yanzu ana bin sa sallah 10.
Eh, duk yadda aka eh.
Yauwa, duk inda aka juya kenan yanzu ta tabbata ana bin sa sallah 10, saboda haka zai rama sallah 10 ne.
Na'am.
Hakanan idan ya zamanto da za mu kaddara cewa wani misalin ya ce yanzu ana bin sa sallah, to yanzu sallan nan da ake bin sa sallah 20 ake bin sa ko sallah 25, to a nan wacce zai rama?
Eh, wace?
Zai rama 20 ne.
To.
Saboda in 25 ce ya yi zaton ana bin sa, to dai 20 tana ciki. In 20 ya tunanin ana bin sa, to dai 20 tana ciki.
Eh.
Ma'ana yanzu 20 ta zama kamar ya sami yaƙinin ana bin sa ita wannan sallar.
Wato aƙalla zai rama kenan, gafarta malam.
Ba maganar aƙal ba, maganar abin da yake da yaƙini.
Eh. A eh. Na'am.
Yanzu tana iya natijar ta bayar da aƙallu.
Eh, aƙalla wal akthar, na'am, akramakallah.
Ka fahimce ni ko? Natijar tana iya ta bayar da aƙal. Amma almuhimmu shine cewa zai rama abin da yake da yaƙinin ana bin sa.
Eh. Abin da yake ji yana da cikin shi'uri cikin zuciyarsa.
Yawwa, abin da yake da yaƙinin yanzu shi wannan shi ake bin sa, to shine zai rama. Ka fahimce ni ko? In ƙara ba da misali, mutumin da yake zaton yanzu shin ana bin sa sallah a ta kwana ta wata ɗaya ake bin sa ko ta wata ɗaya da rabi, yanzu yaya zai rama wannan sallar?
Na'am. To.
Kaga zai rama ta wata ɗaya ce. Saboda menene? Saboda idan ta wata ɗaya da rabi ake bin sa, ya zaton ake bin sa, kaga dai ta wata ɗaya tana yana da yaƙinin ana bin sa kenan. Idan ma ta wata ɗaya ce kawai yake zaton ana bin sa, ko to kaga yanzu an haɗa ya tabbata kenan yanzu ana bin sa sallar wata ɗaya, sai ya rama ta wata ɗayan, sai ya ƙyale waccan ta rabin wata ɗin. Ina fata an gane wannan jani.
To. Ya ƙyale ta kenan, gafarta, da gangan ko kuma?
Ba wajibi ne sai ya rama ta wata ɗaya da rabi ba.
To, na'am.
Kuma duk a baya ma abin da muka yi bayani cewa ai idan mutum ba waɗanda muka ce ba sai sun rama ɗin nan ba, ta aka ce ba wajibi ne sai sun rama ba, amma in mutum shi ya ga dama ya ce to bari dan na ƙara samun kusanci da Allah, dan na sami yardar Allah, bari na yi, to kaga wannan ba a hana shi ba.
Amma a matsayin wajibi shine aka ce masa ba wajibi ba ne.
Na'am.
Na'am.
Ahsanta. Shi ma kenan in zai rama da wani unwani kenan zai yi.
Yawwa, zai rama ne da kawai ihtiyadan wannan kuma wal ihtiyadu hasan.
Ahsant.
Ko in ya ga dama yayi haka. Na'am. Sannan malam bari muna da lokaci ko?
Ƙwarai.
To ala ayyi halin idan kuma muka tsallaka magana akan salloli.
To.
Na'am.
Na yau da kullun kenan ko wasu?
Na'am. Cewa mutumin da ya zo ya yi sallah, aka ce an ba da wani misali, aka ce mutum ne ya zo ya yi wanka, ya yi wankan janaba a gurare da ba a ranaku daban-daban har sau uku.
To.
Sai yake da yaƙinin cewa ɗaya daga cikin waɗannan ranakun
To.
wankansa ya ɓaci a ciki.
To.
Misali aka ce ya yi wanka ranar 20 ga wata, da ranar 25, da ranar 27. Sai yake da yaƙinin cewa fa lalle ɗaya daga cikin waɗannan kwanakin da ya yi wanka ɗin nan, ɗaya da ya yi wankan nan, ɗaya daga ciki akwai wankan da ba daidai ya yi shi ba.
To.
Yana da yaƙinin wankan rana ɗaya ba daidai ba ne, amma yanzu bai tabbatar da wace rana ba ce. Ba sai lissafin 20, 25, 27 ba, a'a, ya yi wanka ranar Asabar misali.
Ko kuma cikin sati
A cikin sati ya yi wanka sau uku, muƙaddara ya yi wanka ranar Asabar.
Eh, na'am.
Ko ba haka ba? Ya yi wanka, ya ƙara yin wankan janaba ran Litinin misali muke bayarwa. Ranar Laraba ya ƙara yin wanka. Kaga yanzu tsakanin waɗannan kwanaki daga Asabar zuwa Laraba ya san ya yi wanka guda uku, yana da yaƙinin wanka ɗaya ɓatacce ne, amma wanne ne daga cikin waɗannan kwanakin ɓatacce bai sani ba.
Uku kenan. Ya kasa tantancewa kenan.
Ya kasa tantancewa.
Na'am, akramakallah.
To a nan shi ne aka ce to in ya tashi zai rama waɗannan sallolin da ya a cikin waɗannan kwanakin tun daga Asabar har zuwa Laraba.
To ga wata Saboda rashin
Zai rama. Saboda yana da yaƙinin abin da ake ce ma saboda ifragu zimma.
Ya kasa tantancewa.
Saboda yanzu ya san cewa wanka ya hau kansa, wankan nan da ya hau kansa ya yi shi amma ɓataccen wanka ya yi. Gayatuhu na wace rana ne ya manta, amma yana da yaƙinin wanka ɗaya ɓatacce.
To.
To saboda haka a waɗannan kwanakin zai rama.
Rashin tantance shi ya janyo mishi kenan.
Zai rama, yawwa, zai rama sallar da bai yi ba.
Allah ga ta malam, sai ya sassake.
Yawwa, zai rama waɗannan sallolin da ya su.
Allah ga ta malam. To nan da ya tantance da shi.
Da ya tantance shi kenan kuma yana da masani.
Na'am.
A ya sani a na ranar Asabar ne bai daidai ba saboda kaza da kaza, shi kenan ta wuce.
To
A na ranar Litinin din ne bai daidai ba, shi kenan sai ya rama sallolin da a ya san cewa na ranar Laraba din ne shi, in dai ka riga ka samu masaniya shi kenan.
Kai tsaye sai ya shiga, In na ƙarshe ne kenan na wannan ranar na ƙarshe ya shafa.
Yawwa, Yanzu kaga idan na Asabar ne, to kaga yana nuna Kaga a'a, idan ran Asabar ne bai yi daidai ba, amma na ranar Litinin ya yi daidai, wannan ya nuna daga Asabar zuwa Litinin ne sallar zai sake.
Na'am. Ya Allah. To ga ta malam. Eh, duka abin ya rushe.
Amma tun da Litinin ya yi daidai, kaga kenan Laraba kaga nan babu matsala.
Allah ga ta malam. Daga can lissafi sai ya biyo ba. Har zuwa Laraba.
Haka ne ko?
Na'am.
Idan kuma na ranar Litinin ne bai daidai ba, yaushe ne? Kaga kenan daga Litinin zuwa Laraba shine zai rama sallah. Laraba kuma ya yi daidai. In kuma na Laraba ne shi kenan ya yi daidai, watakila da safe ne a sallar asuba ce ya yi ta ba daidai ba.
Ya Allah.
Ka gani a nan sai ya samu yadda zai zamanto cewa ita ma ya rama ita.
Inna lillahi. Akramakallah, a nan kenan za mu iya cewa wannan misalin usbu'u ne kawai, sati ɗaya ne kuka ba. Kenan da ashe wata ne, shekara ne kenan, da haka lissafin zai tafi kenan.
Fahiyar tsammatul kubra. Ka gani wannan kaga akwai matsala kenan.
Kai, inna
Yanzu muƙaddara ya yi wanka, ya san ya yi wanka farkon wata, ko ya yi tsakiyar wata, ya yi ƙarshen wata.
Inna lillahi. To.
Amma ya yi imani a cikin ɗaya daga waɗannan wankan da ya yi ɗaya ba daidai ya ba.
Ya Allah. Inna lillahi.
To yanzu ya zai yi? Haka ne ko? In ya tabbatar da rana shi kenan, in bai tabbatar ba aka ce to sai ya rama waɗannan sallolin na waɗannan wata ɗaya ɗin da ya yi su a cikin wannan.
Inna lillahi. Gata.
Sai ita ta ma tambaya cewa ita sallolin nafila ko shin sallolin nafila suna da ramuwa ko sallolin Nafila ba su da ramuwa.
Mhm.
Wannan kuma shine ita sallah aka ce wannan sallah ce ta nafila, daman ba wajibi ba ce.
To.
Saboda haka in mutum bai yi ba, babu wani abu na wajibi a kansa, tunda ita akan kanta sallar ba wajibi ba ce.
Mhm. Mhm. Mhm.
Gayatuhu akwai wasu lokuta, ko in ce wasu salloli kamar arrawatibul yawmiyya, wato nafilfili da ake yi irin na yau da kullum.
Mhm. Yau da kullum. Mhm.
Misali lokacin kafin kai azahar ana so kai raka'a 8 nafila, kafin kai sallar la'asar ana so kai raka'a 8 nafila, in ka yi magariba kafin kai isha ana so kai raka'a 4 nafila, sannan bayan isha ana son ka yi wasu nafilfilin, ga sallar dare misali ko ana so ka yi salatul waccan salatul watira, sannan kuma ga wannan sallar dare da za ka yi raka'a 8, ga shafa'i da wuturi, kaga in ka haɗa 11 na dare da sauransu, waɗannan sallolin da ake ce musu arrawatibul yawmiyya.
Mhm. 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 Na'am malam.
To a nan su ne aka ce wasu suka ce idan mutum bai yi su ba, to in zai rama su da raja'in ya samu lada ko da da rana ne, suka ce to shikenan ya samu zai iya yin wannan da fatan Allah ta'ala ya ba shi lada na waɗannan.
Mhm. Ya ba shi lada.
Ka gani ko?
Na'am malam. Mm.
To sai mas'alar cewa shin yanzu mutum zai iya yin sallan nafila, sai ita wannan nafilar sai ya ce to shikenan a madadin wata sallah ta wajibi da bai ba.
To.
Misali mutum zai zo nafilfilin nan da ake raka'a 8 kafin azahar, 8 kafin la'asar.
Mhm. Mhm. Mhm.
To zai iya yin waɗannan raka'o'i takwas takwas ɗin da nufin cewa yanzu sallar can da ake bin sa in yi wannan nafilar ya maye gurbi shikenan, ma'ana zai iya maye gurbin farilla da nafila, ma'ana zai iya yin sallar nafila a madadin farilla.
Na rama, eh.
Aka ce a'a, ba zai iya yin sallar nafila a madadin farilla ba.
Na'am.
Gayatu ma fil amri shine zai yi ita sallah ne ta zai yi sallah ne ta nafila a matsayinta na nafila.
Mhm. Mhm. To.
Idan kuma ana bin sa wata sallah ta wajibi, in ana bin ta wata sallah ta wajibi, to sai dai ya rama ita wannan sallar da ya san ana bin sa ta wajibi, amma ba zai rama sallar nafila, zai yi sallar nafila a matsayin sallah ta wajibi ba, a matsayin sallah ta wajibi ba.
To. Mhm. A matsayin ta farilla ba, eh. Mhm.
Na'am.
Ba zai yiwu ba.
Hakanan kuma mutum in yana mutum lokacin da yake yin sallah zai a matsayin sallar nafila da zai iya yin wannan sallar nafila da wata manufa.
Mhm. Na'am. Mhm.
Misali mutum ne ake bin sa salloli ko, to wannan sallolin da ake bin sa, waɗannan sallolin da ake bin sa zai iya rama sallar nafila.
Mhm. Mhm.
In ya rama sallar nafila sai ya zamanto cewa amma lokacin da zai yi ta ba da nufin nafila ba, zai iya maimakon raka'a biyu biyu yanzu sai ya ƙudiri niyyar bari ya sallah mai raka'a 4.
Mhm.
Idan ya yi sallah mai raka'a 4, in ya yi sallah mai raka'a 4, to shi kenan sai ya yi ta da nufin cewa sallar da ake bin sa yake rama.
Mhm.
Mu ɗan je ɗan hutu, na ga suna son su ɗan abin nan musu magana, sai mu ɗan je hutu.
Na'am. Wallahi. To insha Allah.
Na.
To na'am malam, ina yin.
To an sun gyara, na ga kamar suna so mu je hutu ko?
Na'am, gyara. Eh, yayi daidai amma insha Allah.
Yawwa, to insha Allah. To ala ayyi halin, abin da nake so na ce shine mutum ba zai iya yin sallar nafila a matsayin sallar farilla ba, amma zai iya yin sallar nan ta nafila amma ba da nufin nafila ba.
Mhm. Mhm. Na'am. Mhm. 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 Mhm.
Sai ya zo maimakon ya raka'a biyu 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 so huɗu, raka'a 8 kenan.
Mhm. To. Na'am.
To sai ya ƙudurta cewa yanzu don ya samu ladan lokacin nafilan nan bari ya sallar azahar wacce ake bin sa ta wani lokaci raka'a 4, ko sai kuma ya la'asar raka'a 4 wacce ake bin sa, ko kuma ya azahar guda biyu.
Mhm. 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 Na'am. Mhm. Na'am malam. Aha. Mm.
Kaga yayi raka'a 8 kenan.
Mhm.
Yayi ƙudurci yana son ya samu ladan wannan lokacin nafila din, amma kuma ramuwa yayi.
Eh. Na'am, eh.
Kafin ce ni ko yanzu ba yawwa, aha, yanzu ba ina saboda ita sallah ta bambanta da azumi.
Maimakon ya shigar da na filfili ana bin sa bashi. Na'am akramakallah. Mm.
Azumi idan mutum ana bin mutum bashin azumi na watan Ramadana, me zai faru shine bai halatta a gare shi azumin nafila ba.
Na'am gata malam. Mhm. Eh, na'am.
Amma ita sallah ba haka ba.
To ga wata.
Sallah ko da ana bin ka sallar wajibi, za ka iya yin sallar nafila Da niyyar nafila ɗin za ka iya yin sallar nafilarka.
Eh. Da niyya Eh, na'am akramakallah.
Ko?
Mhm.
Amma ita wannan sallar nafilan ba za ka iya yin ta ka ce to shikenan a madadin sallar wajibi da ake bi na ba.
Eh, na'am gata.
Sai dai ka yi ta a matsayin nafilarta, ita kuma waccan ta wajibi da ake bin ka karama.
Ahsant.
Aka ce eh, ka samu ita wannan sallah, maimakon ka zo ka yi raka'a 8 sallar nafila, to ka mai da ita raka'a hurhudu, sai ya zama karama salloli da ake bin ka, ko azahar da la'asar ne ko isha, ko kuma karama dai kowace irin sallah ce wacce ake bin ka.
Mhm. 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 Ahsant.
Wannan kenan.
Na'am malam.
To idan muka zo in karkare ga ita wannan magana ɗin ita ma, yauwa, na'am, shikenan.
Mhm.
Idan na karkare da wannan magana ɗin sai mu gangaro kan abin da ya shafi sallah ɗin nan. Muka ce idan mutum bai yi sallah ɗin nan ba, ya zamanto cewa kaga ai mun yi magana akan murtaddi wanda ya ridda, ko mun yi magana akan mutumin da hakan nan ya kira masalloli, mun yi magana akan mutumin da wasu shekaru wala Allah yana yin sallan nan ɓatacciya, ko dai ko ita ce baya yi daidai, ko kuma a'a saboda
To. Eh, ƙwarai. Sosai. Mhm. Sosai. Mhm. Sanadin.
tsarki ne baya samu bai yi daidai ba.
Mhm. Mhm. Mhm.
To wannan ya za a yi? Aka ce to idan mutum ya samu zai sallarsa daidai yadda zai iya, ko yanzu bayan ya dawo zai sallah yadda zai iya.
Eh, wurin rama. Eh, na'am. Mhm.
To amma idan ya riga ya mutu bai iya rama waɗannan sallolin ba, to aka ce to shikenan, ko dai ya rubuta wasiya.
Mhm.
In ya rubuta wasiya ɗin nan a matsayin yanzu shi ana bin sa sallah, ko to a nan aka ce to mutumin da kake so za ka rama, gani mutum ana bin sa salloli, ko ba shi da lafiya yanzu, ko saboda ya tsufa, ko saboda raunin jikinsa, yanzu har ya mutu ba zai iya rama wannan sallolin ba.
Eh. Sallar da ake bin sa. Eh, na'am. Mhm.
A matsayinmu na masoya, na'am.
Na'am malam. Na'am, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To akramakallah, afwan, akwai malami saman layi. Salamun alaikum wa rahmatullah. Alo, salamu alaikum. To da alama wannan ba kusa yake ba ko. Na'am, gata malam.
To shi ne ake cewa to a matsayin masoya yanzu za a zo a ce to bari a kama masa.
Mhm. To.
Shi kenan a ce to ai kai ɗan dangi ne, irin wannan sallah da ake bin ka
Mhm. Allah gata.
har ta wajen shekara 40 50, to bari mu kama maka mai kama kama, kai Muhammadu kama ta shekara, ko ba haka ba, Hassan kama ta kai ma ka ɗau ta shekara, ko ba haka ba, Fadima ke ɗau ta wata 6 misali, ko ba haka ba, Zainab ɗau ta wata kaza misali, za a yi haka.
Dan family ne. Eh. Mhm. Mhm. Kai ma ɗauke ta wata ana wata 6. Allah gata malam. Mhm. Mhm. Mhm.
A'a, in dai mutum yana raye, mutuƙar yana numfashi a duniyan nan, to bai halatta wani ya rama masa sallah ba.
To. Mhm. Allahu akbar. Na'am malam.
Ko sallar shekara nawa ake bin sa, ba za a rama masa wannan sallar ba.
Shi ake so ya tashi. Eh. Na'am malam.
Zai iya wacce zai iya, zai ya tafi ya gama.
Sauran daga baya
Idan har Allah ya karɓi abinsa ya mutu kafin ya rama waɗannan sallolin, to yanzu kuma ku zo a nuna masa shi ɗan dangi ne, ko ba haka ba ne?
ya tafi. Gafarta malam. Inna. To. Na'am.
Duk wanda yake ganin cewa yanzu bari ya zo ya taimaka masa a rama masa sallah, to wannan kuma an samu ana iya zuwa a volunteer, a zo a ce to shi kenan yanzu a matsayinka na ɗan dangi, a matsayinka ko na malaminmu, a matsayinka na ɗan uwanmu, a matsayinka na maƙwabcinmu, a matsayinka na abokinmu, a matsayinka na ɗan uwa musulmi wanda muke ƙauna, bari mu haɗu mu rama maka wannan salloli ɗin, Allah ya ji ƙanka, to wannan za su iya yi.
Eh. Aha. Ɗan uwa. Eh. Mhm. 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 Na'am. Allahu akbar. Na'am malam.
Idan duk haka dama wannan wata hanya kenan.
Eh.
Amma tun asali wane ne ya wajaba ya rama masa wannan sallah ɗin?
Mhm.
Ita ce mas'alar ɗa ta zo cewa mutumin da ya mutu na farko, mutumin da ya mutu ana bin sa salloli, ba shi da ɗa wanda ya wajaba ya rama masa sallah.
To. Mhm. Na'am malam. Mhm. Mhm. Na'am malam.
Ko misali da ya mutu ya bar 'ya'yansa duk mata ne, ko lokacin da ya mutu 'ya'yan da ya bari dukkansu mata ne, haka ne ko?
Mhm. Mhm. Eh. Na'am malam. Allahu akbar. Na'am malam. Mhm.
To nan aka ce to shikenan, ko kuma da ya mutu bai bar ɗa ko ɗaya ba, ko?
Mhm. Na'am malam.
To saboda haka a nan wanda ya mutu ba shi da ɗa ko ɗaya, ko ya bar 'ya'yansa duka mata ne, ko?
Mhm. Mhm.
To wannan babu wanda ya waje bai rama masa sallah. Amma aka ce to an so 'yan uwa musamman makusantansa waɗanda misali in babu ɗan za su ci gado, aka ce bita da wannan tartibin, haka wasu malaman suka faɗa.
Allahu. Eh. Eh. Gafarta malam. To.
Aka ce to Wasu ma da nufin wajibi suka ce waɗannan su rama masa sallah. Amma a fatawar Sayyid Ali Khamenei shine idan mutum ya mutu ba shi da babban ɗa namiji, kafin ce ni ko 'ya'yansa duk mata ne ko ba shi da ɗa, to wannan babu wani wanda ya wajaba a kansa ya rama masa sallar da ake bin sa.
Na'am malam.
Amma idan mutum ya mutu ya bar babba yana da ɗa namiji, to wannan ɗa namijin nasa ko lokacin da ya mutu wannan ɗa namijin babban ɗa namiji shine zai rama masa wannan sallah.
Na'am. Na'am malam.
Amma me suke nufi da babban ɗa namiji? Suka ce abin da ake nufi da babban ɗa namiji ba wai first born, ba wai ɗan da aka fara haifa a gidan ba.
Na'am malam.
A'a, ana nufin yanzu da aka lissafa mai gidan nan yana da 'ya'ya mata misali, yana da 'ya'ya maza.
Na'am.
Ko sai aka ce to yanzu a cikin 'ya'ya matan nan su ne manya. Da aka zo shi ƙarshenta shi ba na ɗaya ba ne, ba na biyu ba ne, ba na uku ba ne. Amma da aka zo lissafin maza a cikin mazan nan kuma shi ne babba.
To ga wata malam.
Sai aka ce to wannan da yake a lissafi a cikin 'ya'ya maza shi ne babba, to shi ne wanda zai rama babansa sallah.
Ahsant. Allahu akbar. Na'am malam.
Haka ne ko?
Na'am, akan To malam muna godiya sosai.
To na'am, babu laifi. Insha Allah a zama na gaba sai Na'am.
Ana mana ishara lokacin ya kawo jiki.
Babu laifi.
Insha Allah muna godiya sosai. Allah saka da alkhairi.
Insha Allah.
Da fatan Allah ya kai malam gida lafiya.
Insha Allah. Amin, amin.
To masu kallo, sakamakon lokaci ya yi halinsa. A nan za mu dasa aya a madadin ni da na gabatar Abdullah Yusuf da kuma shi babban baƙonmu muke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.